الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري وحول السند. وحدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر عن الزهري نحوه. قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Abdullahi dan Abbas, ya ce ya kasance mafi kyautar mutane. Babu wani mutum wanda Allah ta'ala ya sahale wa zuciyarsa ya bayar, zuciyar tana daɗi a lokacin da yake bayarwa, kuma yana bayar da duk abin da yake da shi ne, ba yana bayar da wani ɗan abu kaɗan ba. Shine bambancin kyautar ma'aikin Allah da ta kowa a duniyar nan, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai ba da kyauta yana karantawa ya ga me zai rage, wace buƙata yake da ita. Amma shi manzon Allah sallam miƙa abin da yake da shi yake duka kawai. Kaga ba za ka iya ba, wane mutum? Kun gane? Shine wani mawaƙi yake cewa: wa kaffu nadan ko wa kaffun nada ta haƙi sahaba mata hamad. Manzon Allah shine Allah ya baiwa hannu na bayarwa, hannun kyauta. Ta haƙi sahaba mata hamad, gajimare kansa lokacin da zai barbaɗawa da mutane ruwa, to hannun annabi yake kwaikwaya. Kun gane? Sai ya ce wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Ya kasance lokacin da ya fi yin kyautar, a koyaushe shi mai kyauta ne, amma lokacin da ya fi yin kyautar a Ramadan. Da haka jama'a, ba biɗa ba ne ba kaga mutane in Ramadan ya zo kowa ya kama sadaka, kowa ya kama kyauta. A ba biɗa ba ne ba. Har manzon Allah in azumi ya zo, to bayan wanda yake yi to tana lullunkuwa. An fahimta? Hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi, to ya fi kyauta a lokacin nan. Wa kana yalqahu kulli lailatin min Ramadan. Mala'ika Jibril ya kasance yana haɗuwa da annabi a kowane dare na Ramadan. Wa yudarisuhu alqur'ana, yana karanta masa alqur'ani, suna mudarasar qur'ani. Mala'ika Jibrilu shi yake saukowa da manzon Allah kowace aya, amma in Ramadan ya zo to yana zuwa kowace rana suna karatun alqur'ani, suna muraja'a qur'ani, suna mudarasa qur'ani. Wannan ne yake nuna cewa in Ramadan ya zo a ware gurare, majalisai daban-daban, a yi ta karanta ƙur'ani ana bayanin ma'anoninsa. Wannan ɗin sunna ne, ba biɗa ba ne. An fahimta? Dan me? Tare da cewa mala'ika Jibril shi ya kawo wahayin duka, amma in Ramadan ya zo yana zuwa gurin annabi kullum suna karatun ƙur'ani. Wannan yake nuna kana karatun alƙur'ani, in Ramadan ya zo ka lillinka. Inda ba a karatun ƙur'ani yanzu gashi nan ana yi, inda ba a tafsirin ƙur'ani yanzu gashi nan ana yi. Wannan sunna ne, ba biɗa ba. Ba abin da ya haɗa wannan aikin da biɗa, kamar yadda muka gani a nan gurin yanzu. Kun gane? Yace fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da alkhairi, ko shine mafi bayar da alkhairi sama da irin iska ɗin nan da aka saki. Kun gane? Lokacin da ake fama da kuncin zafi, sai gashi Allah ya sako wata iska. Wannan iskar ta zo, gari ya saki, kowa ya ji daɗi, ya yi annashuwa. Yanzu wannan iska in aka sako ta, akwai bayani da ake mata cewa gidan wane da gidan wane zaki je, banda gidan wane da gidan wane? Gamewa take da mai kuɗi da talaka, ko da shugaba da wanda ake shugabanta, komin talaucin ka, wannan baiwar da ya tashi ga gidanka. To kyautar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hakan nan yake yin ta. Kowa kake, musulmi ne kai ko kafiri, baƙo ne kai ko ɗan gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan baka kyautar da za ta kiɗima ka.
Kun gane? Ya zo a cikin wani hadisi, wani kafiri daga cikin kafirai ya zo ya ce da manzon Allah ya sallam, zuwa ne in gaishe ka. Kun gane? Wanda yake kafiri ya zo gurin musulmi ya ce bari in gaishe ka, yayi karamci ko bai ba? Yayi karamci. To sai manzon Allah ya ce bari nuna masa karamcin da ya wuce nasa. To ya Rasulullahi, zan koma. To masha Allah, na gode bisa ga ziyarar da kai mu, amma ka ga wasu garken dabobi can, ka hango su? Yace eh. Yace jo ka kora ka tafi da su garin ku, a dan yi miya a gida. Duka garken. Yace ya Rasulullahi, na zo gai da kai kuma ka zolaye ni, wannan ai zolaya ce. Yace ba zolaye ka nake ba, da gaske ne, je ka kora ka tafi. Har ya tafi gurin korawa yana tunanin wata magana za ta biyo baya, dan bai taba ganin kyauta irin wannan ba. Ya je ya kora garke guda na dabobi ya tafi gida, ba a ce komai ba sai da ya je ƙofar garinsu ya rasa yanda zai yi wa mutanensa albishir. Yanzu wannan labarin da ɗaiɗai da ɗaiɗai zan rinka kira wasu ina nuna musu, abin ya wuce nan. Yana zuwa ƙofar gari sai ya saki ihu. An gane? Ya ce ku zo ku gani, inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhshal faqr. Wannan annabi da kuke jin labari ana ce man Muhammadu, to yana yin kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Yanzu da ya bashi garken kuma me ya rage a gurinsa? Ba wani abu da ya rage, Allah ya kawo. Kun gane? To shine ma'anar makin Allah ya kasance a Jordan Nas. Sannan kuma kyautarsa ta fi ƙarfin rihul mursala, iska wacce aka saki ta shiga gidan kowa, to kyautar annabi ta wuce nan gurin. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon mu koya. Hadisi na gaba, haddasana Abul Yaman Al-Hakam bin Nafi' qala akbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akbarani Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud anna Abdullah bin Abbas, haqiqa Abdullah dan Abbas akhbarahu. Abdullah dan Abbas shine ke ba da labari, ya ce anna Aba Sufyan ibn Harbin akhbarahu. Shi kuma Ibn Mas'ud, a Ibn Abbas, shi kuma Abu Sufyan ya bashi labari. Shi kuma Abu Sufyan akan sawaƙi'ar ta faru kamar yadda za mu ji. Yace anna Hiraqala arsala ilaihi fi rakabin min Quraish. Hiraqal, wane ne Hiraqal? Malikun Rum ko? Hiraqal shugaban Rumawa ya kira Abu Sufyan ko ya aika wa Abu Sufyan. Abu Sufyan yana cikin karabka ta 'yan kasuwa. Kun gani?
Wasu mun san karauka.
Ayari na 'yan kasuwa. Akwai ayari na 'yan kasuwa da suke tafiya tun daga yankin Jaziratul Arab su tafi har wajen Baitul Maqdis domin sayan wani abu ko kuma siyowa. Kun gane maganar? Sai ce wa kanu tijaran bisham. Wannan ana karanta shi ta fuska biyu: wa kanu tijaran ko kuma wa kanu tujjaran. In ka ce tijaran, kaga ha jim din ba ta za'ifi a kansa, amma in ka ce tujjaran, ita ta ɗin kai mata ruwa, to kuma jim ɗin za ka yi masa tad'if, sai ka ce wa kanu tujjaran. Duk yanda ka karanta yayi. Wa kanu tijaran ko wa kanu tujjaran, sun kasance 'yan kasuwa a yankin Sham, shine yankin Baitul Maqdis ɗin da ke faɗa. Fi muddatin lati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madda fiha Aba Sufyan wa kufar Quraish. A wani lokaci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yarjejeniya da kafiran Qurayshawa akan cewa a wannan lokacin ba yaƙi. Yarjejeniya ta tsagaita wutar yaƙi wacce aka yi a Hudaybiya fa ita ce wannan. An yi rubutu da manzon Allah da Qurayshawa akan cewa daga nan zuwa shekara 4 ba za mu kai muku hari ba, ba za ku kawo mana ba, ba za ku tare mu a hanya ku kwaci kayan mu ba, mu ma ba za mu tare ku mu kwaci kayan ku ba. Wannan din yasa Qurayshawa suka samu damar watayawa su shiga kasuwanci duk inda suke so. To a wannan mudda ɗin, Aba Sufyan da shi da mutanensa sun yi tafiya zuwa Sham. Kun gane? Fa'atau wa hum bi Iliya, sai suka je yankin Baitul Maqdis. Kun gane? In aka ce Masjid Iliya, can ake nufi. Kun fahimta? Fada'ahum fi majlisihi. To amma kuma ka gane wani abu a nan, shi Hirakal ai nan gurin ba nan ba ne gurin mulkin sa. Kun gane? Ina ne Rome a yanzu? Wannan Italy. Da haka inda yake mulki daban, ba nan gurin ba ne. To me ya kawo shi nan gurin? A can yayi wani mafarki ne, an yi masa kashafi. Abin da ake nufi kashafi, Allah ya nuna mara wani abu. Allah ya nuna masa cewa Rumawa, a Farisawa sun samu galaba a kansu a wani lokaci na yaƙi. To amma su kuma za su sake samun galaba a kansu a nan gaba. Wannan albishir ɗin da ya samu a mafarki cewa za su samu galaba a kan daular Farisa a nan gaba, ya ga wannan a mafarki. Wannan yasa sai ya ce to bari ya taho Masjid Iliya, Baitul Maqdis kenan, ya zo ya yi abin da suke yi a wannan lokaci na bautar su shukran lillahi, domin yawa Allah godiya. Abin da ya kawo shi wannan yankin kenan. Yanzu shi ya zo a matsayin baƙon mai aikin hajji, haka za mu ce, wanda ya zo ziyartar ɗaki domin ya godiya ga Allah. To kuma su kuma sun zo a matsayin baƙin 'yan kasuwa. Kun fahimci maganar? Don haka abin ya kasance ne a shi yana baƙo, su ma suna baƙi. Sai ya aikawa shi wannan Aba Sufyan. Aba Sufyan ya zo ya tadda shi fi majalisihi, a majalisinsa, wa haulahu uzama'ur Rum, a gefensa akwai manya-manyan wanda suke tafiyar da al'amuran gwamnati a can a Rum. Kamar yadda mun sani, idan shugaban ƙasa zai je aikin hajji, ba shi kaɗai zai tafi ba, zai tafi da waɗansu cabinet ɗinsa manya-manya. To haka abin ya kasance. Sun mada'ahum, sannan ya kirawo su, wada'a bitar jumanihi, sai ya kira wanda yake matafinta, domin su ga sunan sun zo Larabawa ne. Kun gane? Shi kuma ya taho daga me? Daga Italy, ƙasar Rome. Suna da wani yare nasu na Greek. Saboda haka sai ya kira wanda zai rinƙa matafintan abin da ya ce ya gaya musu, su ma abin da suka ce su gaya ma. Kun gane? Faƙala, sai ya ce: ayyukum aqrabu nasaban bi hadha rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun? Ku daga ƙasar Larabawa kuke? Eh. To wane ne a cikin ku yake da kusanci da nasaba, kusanci na nasaba ga wannan mutum da ya bayyana a garin ku yake cewa shi annabi ne? Tambayar da ya musu kenan. Kun gane? Faƙala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce: qultu ana aqrabuhum nasaban. A cikin nan gaba ɗaya ni ne na fi su kusancin nasaba da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Imamu Ibn Hajar ya ce abin da ya sa ya faɗi haka, shi yana da alaƙa da annabi ta kakansa na huɗu, shine Abdulmanaf. Kun gane? Wani abu da zaka gane a nan gurin, su Larabawa suna da ƙwawa wajen bibiyan nasaba da riƙe ta. Yanzu mu a nan zai wahala ka je kan mutumin da zai faɗa maka kakansa har na biyar. Kun gane? Ni ɗan gidan wane ne da ya haifi wane, ya haifi wane, ya haifi wane, har a zo kan mutum na biyar. Amma Larabawa, in dai ka samu mutum, in dai ya balaga, zai gaya maka kakansa har na 10. Koya suke su iya su riƙe wannan tun a jahiliya. Musulunci da ya zo sai nuna wannan abin mai kyau ne, ana buƙatar mu yi shi. Kun gane? Domin me? Shi musulunci ya wajabta mana sada zumunci. Shi kuma sada zumunci ba yanda za a yayo in baka san ƴan uwan naka ba.
Kun gane? Kai, balma hadisi ya inganta daga Imam al-Bukhari din a cikin Adabul Mufrad, yace ta manzo Allah sallallahu ya ce ta'allamu min ansabikum ma tasilu bihi arhamakum. Ku koyi nasabarku gwargwadon yanda za ku rinka sadar da zumuncin. Waye babanka? To duka ƴan uwansa da aka haife su tare a ɗaki ɗaya su waye? Sannan dukkan su ƴaƴansu su waye? Sannan dukkan su ƴaƴansu su waye? Haka yanda danginka suka yi hanɗuwa, to ka san kowa, kowa ya san ka. A nan za ka iya sada zumunci. Kun gane? Don haka babana, baban babana, baban babana, duka na san su kuma na san danginsu. Shi yasa Balarabe zai iya gaya maka ko daga ina kakannin kakanninsa suka zo, shi aka yi shi a nan. Ba kakansa kakan kakansa ba, a'a, har halin kakansa na uku ma an gaya mai ya sani. Jarumin mutum ne mara tsoro. Don haka wani lokacin shi ma zai dage akan wani abin don tunaninsa a gadon gidansu ba tsoro. Wannan yana ƙara ingiza shi wajen duk abin da zai zarce ya yi shi da mazantaka, domin an ce masa a gadon gidansu babu tsoro. Haka Larabawa suke. Amma mu mun zo mun saki komai. Ni ban san me yasa wannan abu ba, ko ba gane ba ne. Mutum ne a Jigawan nan Jigawa, ya zo Abuja. A nan gurin ya samu wata mata, ita ba Baturiya ba, ita ba sadaka yalla ba, ita ba Balarabiya ba, ya aura. Ya haifi ɗa a nan gurin. Daga Abuja sai Ingila karatu. Ka gane? Sai da ya kai matsayin shekara kusan 20, amma ƴan uwansa wanda suke uba ɗaya bai san kowa ba, kuma shi ma kowa bai san shi ba. Ƴan uwansa wanda suke uba ɗaya, ya shekara 20 a duniya bai san ɗaya ba, shi ma kuma wanda ya san shi. Sai da uban ya mutu, aka ga wani mutum ya zo, shi ba Balarabe ba, shi ba Bature ba, shi ba sadaka yalla ba, shi ba gashi nan dai. Ya zo ya tare da mutane ana zama makoki, ya musu sannu, ya shiga cikin gida. Wannan ɗin kuma waye? Aka ce ai ɗan marigayin ne. Ƴaƴan marigayi suka taso suka ce ba isa ba, waye ya san wannan a nan gidan? Ko ba gani ba ne? Wallahi sai tsohuwar mata, uwar wanda ya mutu ɗin kenan, ita ce ta sabin ɗinsa, ta ce ai ɗansa ne, an taɓa zuwa da shi a baya, lokacin yana baya, shine wane. A can Abuja aka auri uwarsa, daga Abuja kuma ya gaba ya Ingila. Abin da nake son nuna maka, ƴan uwansa ne uba ɗaya, amma ba su san shi ba, bai san su ba. Ta ya za a yi wani zumunci a nan gurin? Kuma yanzu wa ya jawo wannan rigimar? In ma da ta miƙe a matsayin rigima, uban ne ya haɗa wannan rigimar. Uba ɗaya ba bai san su ba. Saboda haka Larabawa suna da cikakken kulawa da nasaba. Mu ma ya zama wajibi mu zama haka. Dan me? Domin an ce ta'allamu min ansabikum ma tasilu bihi arhamakum. Kuma ba yanda za a ka iya sadar da zumunci in baka san yan uwanka ba. Ka ɗauko ƴaƴa ka zo ka haife su a Lagos, kuma duk ƴan uwanka na can gida da yayyanka da ƙannanka da ƴan uwanka dangi baja-baja, ƴaƴanka ba su san kowa ba. Ko ba gani zancen ba? Ba su san ƴan uwansu ba, balle su yi zumunci. Kana mutuwa kawai shikenan ka raba ƴaƴanka da ƴan uwanka, kowa ya tafi wata duniyar. Allah ya sa mun gani. Yanzu wannan tambaya ya a cikin ku matafiyan nan, waye makusancin Annabi? Wannan mutum sai ya ce ni ne makusancinsa ta jini, kuma kafiri ne fa a lokacin. Mun haɗu ta kaka na huɗu. Da bai san wannan ba, wataƙila da sai dai kawai ya shiru. Kun fahimci maganar? To shikenan, sai ya ce da shi udunuhu minni, ku kusanto min da shi wannan mutum da ya ce ɗan uwansa ne. Wa qarribu ashabahu, ku kusanto da su abokan tafiyar tasa. Faja'aluhum inda zaharihi, ku sanya su a bayansa. Nan ga sarkin a zaune, shi wanda za a yi wa tambaya Abu Sufyan kenan, wanda ya ce shi ɗan uwan Annabi ne na jini. Sai aka ce ku ajiye shi nan kusa da sarki, abokan tafiyarsa kuma ku jera su a bayansa, su zama kamar za su sallah kenan, kamar yadda ga mamunan galiman nan. To haka aka zaunar da su a gaban Hirakal. Kun fahimci maganar? Sai ya ce faƙala, sun maƙala liturjumanihi, sai ya ce da mai matafinta, ƙul lahum, ka gaya wa mutanen nan, inni sa'ilun hadha an hadha rajul, ni zan tambayi wannan, Dangane da labarin wancan mutum da yake cewa shi annabi ne. Kun gane? Sai yaƙin maganar. Sai ya ce fa in kadhabani fa kadhibuhu. Ku da na jera a bayansa, in yi min ƙarya to ku ƙaryata shi. Kun gane dabarar? Ga wanda za a tambaya nan gaba, ga abokan tafiyarsa kuma sun yi sahu can baya, baya kallon su, ba sa kallon sa. Sai ya ce da mai masa tarjama, gaya wa mutanen nan, wannan mutumin zan mata tambaya ne akan wancan mutum na garinku wanda ya ce shi annabi ne, amma in yi min ƙarya ku ku ƙaryata shi. Ma'ana in ya gaya min abin da ba haka yake ba, to ku nuna min cewa ba haka yake ba. Kun fahimci maganar? To shikenan, fa wallahi, wannan magana kuma shi wanda yake ba da labari, shi Abu Sufyan, shine ya ce fa wallahi laulal haya'u min an ya'siru alayya kadhiban lakazabtu an. Wallahi ba dan jin tsoron kar su danganta min ƙarya ba, su je can garin mu su faɗa wa ƴaƴana na yi ƙarya, yanzu a yaɗa labari a gari cewa na yi ƙarya, wannan abin ya shafi ƴaƴana da jikokina, ba dan wannan ba da sai ne maƙaryar. Kun gane? Ma'anar zance, tun a jahiliya ƙarya abin kunya ce. Yanzu ba matsalarsa waɗannan ba, ba matsalarsa sarkin da suke tattaunawa da shi ba, kar a koma gari a ce yayi ƙarya. A jahiliya a ba da labari a ce kayi ƙarya, to wannan abun kunya ne ga 'ya'yanka har jikokinka, sai an musu gori akan babanku ya taɓa yin ƙarya. Kaga yanzu mu yanda muka mai da ƙarya arha, liman ma sai yayi. Ko ba gane ba ne? Na'ibi sai yayi, sarki da rawani kime mai aka sai yayi. Kun gane? Wanda yake juya al'umma, amana al'umma 100% tana kansa, sai ya faɗi maganar da shi kansa ya san ba haka take ba, wai don wata manufa da yake so ya cimma, ya yaudara al'ummarsa. Wannan abin da tun jahiliya Larabawa ba sa yi kenan. Kun gane? Don haka sai ya ce ba don wannan ba, wallahi da na yi maƙaryar. Sun makana awwalun ma sa'alani anhu, sannan sai ya zamanto farkon abin da ya